ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wadda cikin ikonsa da ganin damansa ya kawo mu yau a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Abu Suleiman Islamic Center, don wa'azi na goron sallah. Babu shakka, a jiya mun yi muhadara mai kamar wannan, kuma abin da za mu yi bai sha bamban da na jiyan ba, saboda duk matsalolin ɗaya ne. Kuma wani abu ne da ya kamata dole a yanzu a rinka nanata wa mutane, domin lokacin shi ne ya yi. Me taken shi ne mafaka lokacin fitintunu. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu a cikin hadisai da dama cewa akwai wasu fitintunu da za su zo. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya. Sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarya ba, bai ƙarya kuma bai taɓa yi ba, kuma har ya bar duniya bai yi ba. Saboda duk wani abu da ya inganta daga wurin shi, in ka riski abin fanima, in baka riska ba to kasancewa abin yana nan zuwa, kuma wallahi sai ya faru. Kila ma a kanka zai faru, ko a kan waninka, ko kuma a wasu da zaka gani ya faru a kansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargade mu na wasu fitintunu da za su zo a ƙarshen zamani, wanda ya ce za su zo ma ka qita'il lil muslim, yanda ka san yankin dare haka za su tafo malam. Har yakan ciki yakan ce akwai zai zama taqarubuz zaman, lokaci zai zo ya rinka gudu, kaga an yi abu yanzu nan, yanzu nan za ku yi azumi sai ga sake dawowa. Za a yawaita kashe-kashe, wanda ya kashe ma bai san me yasa ya kashe ba, shi ma wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. Za ka ga a wannan lokaci mutum zai wayi gari mu'mini musulmi Ahlus sunna, da yamma kuma ya zama kafiri. Akwai bala'in da ya kai wannan? Babu. Saboda haka misalai da manzo Allah ya bayar suna da yawa da irin wannan. Wasu ba shi ma bai gani ba, labari aka bashi, kamar da yake cewa sinfani min ahli nar lam arahuma, ya ce wasu runduna ne, ƙungiya, wasu runduna ne na 'yan wuta, ya ce ni ba ban gansu ba, amma sai ya faɗi irin suwaye, sai ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Yace wasu irin mata ne za su zo, ga su fa sun sa kaya amma tsirara suke. Eh, gashi da kaya a jikinsu, in ka tambaye su kun sa kansu, ce mun sa kaya, amma manzo Allah ya ce ariyat, amma tsirara suke, half naked ake kiran shi ko? Da Allah bai faru ba yanzu. Sai ga mace ta sa kaya iya nan, musamman wayanda ba musulmi ko wanda suka bata, sai ga an sa rigar iya nan, ɗin nan ɗinta a sama a waje, wai ta fita kasuwa kuma haka. Ko ta sa skirt iya cinyarta a kasuwa fa, wanda musulma a cikin gidanta ba ta yi sa wannan kayan ba. To kar kai mamaki, har musulmi akwai wanda suke wani. To wayannan fitintunu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana su cikin hadisansa. Saboda haka wannan muhazarar tamu ba za mu je wurin wani ya gaya mana meye fitintunun ba, ba za mu je wurin BBC ko wurin Facebook ko wasu masu fashin bakin yau da kullun na matsalolin da suke faruwa a duniya ba. Za mu koma ga manzon Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi mu ji me ya ce, me zai faru a ƙarshen zamanin fitintunin. To ciki ne ƙila sai a dace kaga waɗannan da za su faɗa yanzu ya dace da abin da yake faruwa. Amma me hikimar faɗan? Ai a ƙarshe an ba da mafita. Mafitar tana da wahala, amma in ka ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba ka bari. Sai ya zama wannan alamun tashi kiyaman kai sun zama nakalan alaika. Don ba wai cewa ba a kuɓuta ba ne daga su, ana iya kuɓuta. Ina fata an gane. To shine manufar. Wato in muka taƙaice abin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari akwai alamatu sa'a al-kubra was-sughra. Akwai alamomin tashin kiyama manya-manya wanda dukansu ba wanda ya faru a manya-manya a yanzu. Domin su idan kaga manyan sun faru, shikenan kawai ku shirya, kawai kiyama ce ba wani da ya za a yi ba, za a musu ba. Irin zuwan Annabi Isa, irin khuruju dabba, fitowar wannan dabbar za ta rinka magana da mutane, tana wa'azi, da kuma zuwan Yajuj wa Majuj, da zuwan Dajjal, da fitowar rana daga mafaɗarta. An gane? Da wayannan yana ci manya-manyan alamomin tashin kiyama. Amma ƙananan sun faru, wasu ma tun lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun faru. Na farko, alamun tashin kiyama na farko shine aiko Annabi Muhammad. Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sa'ad ibn Sa'ad ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala bi usbu'aihi hakaza al-wusta wallati tali al-ibham. Ya ga yana haka, ya ce an aiko ni, bu'ithtu fi nasal sa'a, wato an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan farkon alamun tashin kiyama. Da ya gaina haka, an aiko shi da tashin kiyama kamar haka. Me ne kenan? An kusa kenan. Daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin alamu ne na ƙarshen tashin kiyama. Jiya a muhadara ta maza na buga misali, malamin makaranta yake karantarwa, da zarar an ce ana last period, kusa masu karantarwa suna son last period ko? Daga an ce last period, da ku da ɗaliban naku kun san me zai faru? Eh, daga an yi last period sai me? Sai da biya. To zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine da yake ana ta aiko manzanni, ana ta aiko manzanni, manzannin nan ma minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Wasu ma manzo Allah bai san su ba, wasu ya san su. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma da ba ta da manzo. To da zarar an je aka ce ga na ƙarshen su, to kaga yana nuna maka duniyar a kusan ƙarshen ta za a tashi. Saboda sai na biyu, akwai inshiqaqul qamar, tsagewar wata. Allah madaukakin sarki ce iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. La al-qiyama ta kusa har wata ya tsage. Mushrikan Makka wato sun nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu mu'jiza, mu'jizar da za ta nuna cewa shi gaskiya yake yi. Wata rana Anas bin Malik ya ce mushrikan Makka sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya nuna musu wato wata aya ta wato ainihin, sai ya nuna musu tsagewar wata. Abdullahi bin Mas'ud ya ce mun kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Muna. Muna, duk mutum da yake zuwa Saudiya ko ya je Saudiya ya taba ganin Mina. Allah Ubangiji ya sake nuna mana ita. Wanda Allah bai nuna mishi ba, Allah ya nuna mishi ita. Allah ya sa ya je ya gan shi a cikin Mina. Wanda bai je wannan wuri ba, akwai saura. Wasu sun ce ana zuwa a ƙasa, ni dai ban san ko ana zuwa ƙarƙashin ƙasa ba, wai kai mutu ma za ka ji. Ni dai ban taɓa jin wannan ba dai, amma ana faɗa. Suna cikin Mina, inji Abdullahi bin Mas'ud, sai suka ga wata a sararin samaniya da daddare.
Ya tsage rabi, sai je bayan Jabal Aba Kubais, ɗaya kuma ya je Jabal Wa'aikayan. Gashi sun gan shi ya sauko, sai manzo Allah ya ce su shadu, ku shaida, gashi wata ya sauko. Haka kuma can ya tashi ya koma da ita, ya koma ya haɗe, ya koma inda yake. Bincike ya tabbatar masu zuwa duniyar wata, cikin bincike da suke, sun samu watan alamun a tsage yake, yana nan a tsagensa, amma dai yana manne. Wannan mu'jiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wato alamun wato tashin kiyama. Sannan akwai rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana ɗaya daga cikin alamu na tashin kiyama. Kaga zuwan shi alama ce, sannan rasuwar sama alama ce. Sannan daga cikin alamun tashin kiyama shine takalmul umam ala ummatil islam, shine al'umma gabaki ɗaya su koma yaƙar al'ummar musulmi. Musulunci take yaƙa, Amerika musulunci take yaƙa, Rasha musulunci take yaƙa. Kowane kafiri a duniya ba yi da abokin yaƙi sai musulmi. Sukan iya haɗa bakinsu ga baki ɗaya akan yaƙar musulunci. Isra'ila musulunci take yaƙa. Kai, har mutanen banza ma a cikin musulmi suna ana haɗa baki da su a yaƙi musulmi. Yanzu a Najeriya kullum wa ake yaƙa? Musulmi. Duba tsawon shekaru da aka kusan shekara 25 ana kashe musulmi, ko 20, kai 30 ma za ka ce ana kashe musulmi a Najeriya. Amma wai yanzu Amurka take cewa wai Najeriya wai ana zaluntar Kiristoci, ana ta kashe su. Amurka ta ji kunya. Duk binciken nan da take da shi, duk ƙwararru na leƙen asiri da take da shi, ƙungiyoyinta da suka zo Maiduguri, suka zo Kano, suka zo Jos, suka je duk inda ake kashe-kashen nan, sun yi shekara da shekaru. Ƙungiyoyi ga sunan, su Red Cross, su USAID, su Amnesty, su ne duk a kashe mun da ake tun a Jos har Maiduguri. Wai har Amurka har yanzu bata gane cewa musulmi ake kashe a Najeriya ba. Shi sa wani yana cewa wai a sanar da Amurka, a musu bayani don su gane cewa ana kashe. Wallahi ƙarya ne, sun sani. Ai ba wanda ya kai su ƙididdiga a duniya. Ba wani abu ne illa gaba da musulunci, faɗa da musulunci, yaƙar musulunci. To kada mu damu. Sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, bal as-sa'atu maw'iduhum.
ويولون الدبر.
Allah ya ce was-sa'atu adha wa amar. Kuma sannan abinda za mu gane cewa ai kamar yadda na faɗa a sallar idi, wani mai raunin imani zai rinka cewa, to me yasa duk inda musulmi suke su suke shan wahala, su suke cikin talauci, su suke cikin kisa, su ake kashewa, su ne a cikin damuwa? Yanzu ga ce ba sa bautan ma Allah, su gunki suke bautawa, amma suna arziki da wadata. Amurka da wadata, Isra'ila na jin daɗi, kaza kaza. Ya mu musulmi, mu ne yake mu ne na Allah, me yasa Allah ya bari ake mana haka? Kakka zama soko. Yanzu dai kana so dama aljanna ka same ta a bauta. A fahasiban nasu an yutraku, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Wai su mutane suna tsammani cewa kawai dan ka ce ka yi imani haka kawai salala ka shiga gidan aljanna. Allah ce ba jarabawa a ba kai sama. Wala qad fatanna alladhina
من قبلهم.
Falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa ya'lamanna al-kadhibin.
صدقوا.
Allah yana so ya gane ne ƙaryar da imani ne da gaskiya. Kenan mu mun riga mun san cewa wannan ba wai Allah yana kin mu ba ne, alamu ne na kai hatta shaukatu shaquha al-mu'min illa kafarat kanat kafaratan lahu. Har kaya idan ta yashe ka, ka taka kaya, sai Allah ya kankare maka wani zunubi. Kenan ashe kar mu ɗauka cewa wannan damuwa ne, amma dai yana da cikin alamun tashin kiyama ta karo.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ce yushiku an tatada'a alaikum al-umam kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha. Yace ya kusa, ina ga sahabbai ne ba su abin da ya samu ba. Yace ya kusa al'umma kaf za su yi ca akan ku kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha, kamar yadda kasancewa masu cin abinci a zuba abinci a cika faranti da shinkafa da nama ka bai wanda suka sha ruwa da azumi, ya za ka gane yawan wannan abincin? Za a zuba mishi ido? Ai wannan na kaiwa, wannan ya na cirewa, wannan na mayarwa. To akwai lokacin da za a zo ana yi wa al'umma musulmi, wannan na gama, wannan zai fara nashi, wannan na gama, wannan zai fara. Suka tambaye manzon Allah sai me yasa abin wa eh me yasa ya manzon Allah sallallahu alaihi? Sai ce saboda alwahan ya same mu. Sai suka ce masa menene wahan? Sai ce hubbu duniya wa karahiyatul maut. Tsaban san duniya da tsoron mutuwa shi zai sanya a koma ana mana. Wato za a ga mutane da suke bala'in san duniya har sai mutum ya zama ma yana cikin wadatar ma bai gane ba. Da azumin nan wani bawan Allah shi sai ya gani kullum a karɓar kalla zuwa bina ba ruwa na, sai ke ce malam wai kai me kajiye ne? Shi yake tambaya na wani ya ajiye, ya gani ne kullum ban da damuwa. Na ce wallahi ba abin da ajiye ba, ban da komai. Na ce zama neman abubuwan da zan warware wasu matsaloli, amma kake zaune haka. Ya ce wallahi shi yana da kuɗi sun fi miliyan 50. Ya ce to ka san dalili? Saboda ni yadda nake fahimtar rayuwa ba haka ke ba. Ni yadda nake ɗauka. Ce ka ga ba shekara 50 baya. Ce duk abin da ban tara shi ba a wannan shekarun, to na zuba mai ido. Wannan na tara zan ci ido. Kun gane Hausa? Jiya ma na ba da wannan labarin, muna zaune da wasu ɗan siyasa. Dukkan mafi yawan sun girme ni. Amma muna zaune da su, kowa magana yake yana neman kaza, kwangilan biliyan 1, kwangilan miliyan 500. Ba kai ma ka wuce, to me zan ce? Ya kusa mun da nake so ga dukkan ku nan kun za a sayar da ni da iyali na za ku sayar. Shi amma abin da nake so da gwada, duk mutumin da ya kai shekara 60 yana neman abu ya gagara ya gagara 60, to ka haƙura ka zo ka cinye wanda ka tara. Ka tsaya ka ci abin gidaje 10 ka siya, sayar da ɗaya ka tafi ma ka yi wata ka ji daɗin da ka more. Saboda duk mutumin da ya kai shekara 60 a yanzu, kila wasu ku sun taɓa tafiya zuwa umara ko haji. Malam kaji yaji kaji umara. Ka san hakan yi layi ai. A ba da ticket, a baka boarding pass, sai a kai ka wani ɗaki mai sanyi, a ce ka zauna kana jira mai Jirgi.
jirgi.
To duk mutumin da ya kai shekara 60, to da shi da duniya an riga an masa haka, an ba shi boarding pass, kawai jiran zuwan jirgi ne. Kowane lokaci kuma jirgin zai iya zuwa.
Zai zuwa.
Eh, in dai haka manzo Allah ce 60 na wasu, in ka kai shekara 60 wallahi kana jiran zuwan mala'ika ne. Eh, shi sa kina jin ɗaki kwanan ɗaki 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 kwanan ne kwanan duba ko mala'ika ne. So ko lokaci zai zo. To kana wannan halin kuma kan ana faɗa da kai akan neman tara duniya. Akwai wanda da ta kai wannan? So da shi sa babu wanda ya kamata ba ya yi wannan tunanin irin malami ne addini. Amma abun bakin ciki sai ka samu da mu ɗaliban ilimin da malamci a kawai shekarun ana ta rigima da shi wurin neman tara duniya. Tara filaye yake yi, sayan gidaje yake yi, ana rigima da shi wurin a gawa ne a samu kaza a samu kaza. Bayan ya riga ya karɓi boarding pass yana jiran tafiya, Allah ya kiyaye. Wannan ba da alamu ne na abin da ake nuna mana hubbud duniya wa karahiyatul maut.
wa karahiyatu
So da kan kana da kuɗi, kashe su, kashe ma iyalinka, kashe wa addininka, ba abun da zai faru ka kashe su wallahi. Ba talaucin da zai same ka sai abin da Allah ya tsara maka. Allah ya samu dace. To sai na gaba shine ittiba'u sunan al-umam al-madiya. Bin ɗabi'u, halaye na al'umma kafirai da suka wuce. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato za ku bi hanyoyi Na mutanen da suka wuce da ku, Yahudu da Nasara, kamar yadda wato hatta in suka shiga wato ramin damo sai kun bi kun shiga inda suka shiga. Har sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
اليهود والنصارى.
Eh?
اليهود والنصارى.
Su al-yahudu wan nasara ne su suwaye? Wato duk abin da Yahudawa suke za ka samu musulmi dan lalacewa suna yi. Ba wai ana nufin cewa ba ka yi ba ne, ba umarni ba yake baka ba. Ana nuna maka ne in ka tsinci kanka a wannan lokacin, kai kanka yadda ayi da kai. Yanzu idan ka je gidajen mu, mu dawo ma cikin musulmi tunda da mu ake magana. Idan ka ce yanzu 'ya'yan musulmi duka kowace ta cire kanta a duba ta ƙara gashi ko bata ƙara ba, ana ƙarawa? To aiki kwaikwayon Yahudawa ne. Ana yin fatin birthday yanzu, sai kawai mace ta ɗan sa yaro da kek a gaba tana birthday. Al'adun mai?
Yahudawa.
Yahudawa da Nasara. Sai a je party ana rawa a club, al'adun waye? Yahudu da Nasara. Kayan da yaran mu suke sawa al'adun waye? Yahudu da Nasara. Kai har mun zama ma sha'awar su muke yi, har mun raina halittar da Allah ya mana. Duk wani sashin jikin mace yanzu ana sayar da shi. Gashi yanzu sai a kawo gashi kama da na Turawa, sai yarinya ta saya ta sa baruka ko ba sa saya suna sawa. To ina wanda Allah ya miki? Kin raina, bai miki ba kenan ko? Fatar da Allah ya baki, wanda fatar da kuke gani ta ita ce asali ta Annabi Adam. Haka manzo Allah ya gaya mana. Annabi Adam haka yake, haka jikinsa yake, bakin mutum ne. Annabi Isa Ina jin ta wallahi da kunne na, ta kai budurwa da shekara 16. Wai Jesus, saboda tana ji a social media. Musulma ce, tana haɗa ido da ni sai ta tsorata. Na ce, "Zo nan, kin san waye Jesus?" Shi ma Jesus ɗin Allah yake kira. Masu kiran shi ma akan bata suke, amma kin gashi idan kina ji a social media shi ke da kin ɗauka. Kuma dama da manufar haka suke faɗa ɗin, saboda mu sun ji muna ce Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illallah, shi ne su ma suka fito da wannan tsarin na faɗan haka don su ma su ce suna da abin da suke. Allah ya sauke. Yana daga cikin alamun tashin kiyama kasratul haraj, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan kashe-kashe. Akwai hadisi na Abu Huraira wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana rantsuwa da lokaci ya kusa, ya ce manzon Allah yana rantsuwa da wanda hannunsa yake, ransa yake hannunsa, cewa duniya ba za ta kare ba har sai lokacin da zai zama wanda ake kashewa bai san me yasa aka kashe shi, wanda aka kashe shi ba bai san me aka kashe. Yanzu bai faruwa? Je ga yadda ake kashe mutane a Maiduguri, je ga yadda ake kashe mutane a Zamfara, je ga yadda ake kashe mutane a Katsina. Mutane ana kashe su babu sallah. Wallahi azim, azumi ina ji yana 19 ko 20 ake gaya min cewa za a yi sallar jana'iza. Na ce nawa? Za ka ji a baya nan ɗan ta'adda ne sun kama shi, sun jira, sun jira a kai kuɗi, ba a kai ba. Shi ne Suka kira suna ji yana za a kashe ni, kawai suka ji an kashe shi ya mutu. Shine za a je a yi sallar jana'izar. Wallahi a inda nake tafsiri, iyayen yarinyar suna wurin. Amarya ce a aurar da ita, kwana 2 da auren suka zo suka shiga gidan, suka kama amarya suka tafi da ita. Har da baro garin ba a sako ta ba, amma da miliyan 10, wasu ya ba da miliyan 10, danginta kuma su da miliyan 2. A inda nake tafsiri, wallahi wata mata tana kuka kullum sai ta mun kuka, malam a mana addu'a. Ƴan uwanta guda biyu an kama, an ce su sai da gida, a sai da su kai miliyan 15. Sun kai miliyan 15 ɗin, an hana su, suna can a hannunsu. Har na taho wallahi ba a sako su ba. Kuma za su iya haɗa kuɗin masu kai zai samu a kashe su. Wani yake gaya mun ya tafi kai kuɗin karɓo mahaifinsa, yana hanyar wurin ya ce mutane ne mata da yara duk sun mutu, sun rurrube suna wari, da jarirai da masu ciki, wasu an cire kansu, wasu ne kuma musulmi ba a san ma sun mutu ba daga ina suke, balle a musu sallah a musu jana'iza. Ranar da na shiga Zamfara, a ranar da na shiga hanyar da na isa washe gari, wallahi da sabo ta tirela ta bom ya tashi da ita a hanyar. Don Allah maganganun manzo Allah ba su tabbata ba. Shi kanshi zai kashe. Akwai wani ya ce shi kullum ka'idarsa wai shi ɗan ta'adda ne, wai kullum shi baya sati sai ya harbi mutum ya kashe shi. Wai bokan shi ya ce shi kuma yana kashewa sai ya dangwali jinin sai ya lasa. Wai shi duk sati sai ya lashi jinin mutum. Kaga kenan kowa ya gani zai iya kashewa ba ruwan shi. Kuma wannan cikin Najeriya ake, a wani wuri ne an san farkon wurin, an san ƙarshen wurin, an san motocin duka inda suke, an sani. Allah ya sauke. To wannan abubuwa suna nan. To menene wannan muka ce za mu yi ta faɗa kamar yadda muka faɗa jiya, wanda guda ɗaya ne za mu faɗa sai mu faɗi mafita kuma mafita. Sai kuma kasratu zina, yawan zina. A nan Jos a 80s, a 80 kenan, 80s, zan iya ce maka ba wata yarinya da za ka samu wai 'yar musulma bahaushiya tana zina. Yaran ma ya suke ake musu aure, 13 ba musu aure, ba ta ma san namijin ba za a mata aure. Sai dai kaga an yi zina, sai dai mutum ya tafi gidajen karuwa da dama su suna nan ko sun ajiye kansu, dama wanda yake lalatacce zai je ya biya yanzu ne bar wurin. To yanzu idan ka ji wato matsaloli na zina, ‘ya'yan musulmi a gidajen iyayensu suna zina. Abubuwa guda biyu sun faru. Domin ni na fi son ba da labarin abin da na gani nake da yaƙini. Akwai wani malam Rufa'i mai unguwar su ba wata rana wanda ya kai shekara kusan 9 ko 8. Ina zaune ina kwance a gida kamar 1 na dare sai gashi ya kira ni. An kama wasu ‘yan mata a wani ɗaki da kuma matasa su biyu, ana dukansu. Ɗayan a nan unguwar can sama, zan faɗo nan kuma kar a abin nan. Ɗaya sai take ce mana ita fa wallahi ta yi ciki ya kai sau 5, yanzu ma mahaifarta ma ta lalace. In ban yadda ba mu je. Muka taso da shi, ni da shi muka ɗauko su biyu. Ita kuma ɗayan ta ce ai ta aihu ne ma ta yaya ɗan bai wuce wata 2 ba da yayi ta ci gaba da harkarta. Muka ɗauko su biyu a mota, wallahi kowanne sai da muka je gida, muna zuwa gidan muka samu ƴan uwan uban da sauransu. Ana kawo ta wannan uwa da ya kalle sai zai wuce a wuce. Ta fara ya za ka wuce? Ce wannan kun kawo ta, kuna kawo ta za ta sake komawa. Kwanan mai ba ta aihu kwanan ta yaya ɗan. To mu ya za mu yi ku gaya mana? Haka muka bar ta muka tafi abu. Muka je gidan ɗayan ko muka samu ɗayan.
Ga mahaifin nan kamar zai mai da lafiya, kamar zai mutu. Halin da suke ci kawai mu ma muka ƙoƙari muke ba mu gudu. A cikin al'ummar mu suke, baban ma bai san halin da yake ciki ba, ya fi shekara aka ce bai san halin da yake ciki, yana kwance. Abincin da muka gani a ɗakin nashi wala wari yake yi abincin. Ga uwar a wani a tsakar gidan, aro aka ba su inda suke zaune. Wanda yake taimakonsa a gidan wilbaro yake tukawa, shi ne babban wani. To ya za ka yi da wannan in ka ce ka ta yi? Kaga sai imani kawai da Allah zai hana ta. Wato ina gaya muku akwai asbab da suke jawo yawancin zinan ma. Dole a samu sakacin tarbiyya a nan. Saboda haka yanzu zina ta yi yawa. Da me yasa ta yi yawa? Hanyoyinta ne suka yi sauƙi. Social media, lalatattun yara, sakaci da tarbiyya, aihuwa babu lura da 'ya'yan. Za ga mutum da bayan za a yi ɗansa ya je wuri bai sani ba. Yanzu yaran ga su nan, wallahu musta'an. To wannan mun yi magana akan taqarubuz zaman, wanda shine na ƙarshe dama. Zamani ga gaina yana kusantowa. Wani jiya na yi misali, wani ya yi tambaya, wani me yasa to agogo ba ma ganin agogo ana wuce? Ta ce to ai da mu da agogon duk muke sauri tare, ai Allah ne ya halicce mu duka. So da haka lokacin da tafiya shi ma yana tafiya. Kwanan nan ne kuka yi tafsirin azumi na wancan shekara, yanzu ga shahara gama wannan ɗin ma. To bari ku gani, muna zaune da ku kwanan nan za ku ga ce ya gama. To a ƙarshe me mafita? A dole da mafita ko? To mafitar musulunci a lokacin da ka tsinta, tun da baka isa ka hana wayannan ba a tuntunin ba, ko za ka hana dole za su faru. Ko kai a hanta, ko ka sani ko baka sani ba suna faruwa, ko su faru a inda kake ko ba inda kake ba. Amma mawqifin musulunci a wurin wannan shine farko mutum ya lizumci gidansa, ka lizumci gidanka da iyalinka. Ya kasance in ba wani abu mai muhimmanci ba da ya zama dole ka je yin shi na neman abin da za ka ci, ko karatu ko makaranta ko wani abu, to duk wata harka sabga da kamar baka gane ta baka fita daga cikin ta kawai. Duk inda kuma ka ji akwai fitinar, kai kar ka je wurin. Wato i'tizalul fitan, an ce ana fitina a wuri harkar kaza fitina ce, kar ka shiga wurin. In ka ji ana yin abun, kai ma kar a ce ana yi da kai. Hatta a Facebook ne kaga ana wasu abubuwa, ana shiga wasu group na banza, kai fita. Da kuma barin wuraren da ake yi, in an ce maka ana fitina a wuri kaza, kar ka je. Bala'i yana faruwa a gari kaza, kar ka je. Sannan luzumul bayt wa imsakul lisan, ka zauna a gidanka ka kama bakinka, domin bakinka zai iya ja maka shiga fitina. Ina fatan kun gane. Ka zauna a gida. Sai kuma na uku, yawan ibada a lokacin wannan kisa. Domin Allah sallallahu alaihi wasallam ce yawan ibada a wannan lokacin kamar wanda ya hijira ne zuwa gare ni. Ai an san hijira ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Saboda haka kai ma ka bar fitinar zuwa ka kame kanka ɗin nan, ka yawaita ibada a lokacin kamar hijira kai. Shi sa kullum in kai namiji ne, sallar jama'a, ke ma sallar asuba tashi kafin alfijir, ki wannan nafila guda biyu, ki rakata alfajir, ki sallar asuba, ki riƙe azkar, sallar azhar, la'asar, magariba, isha, ayyanki su rinka yi duk wani abu na addini kawai ki mai da gidanki wannan. In kika mayar ke sai Allah ya cece ki daga wannan fitintunin. Amma kin bar gidanki a buɗe kawai kallon Arewa 24. Wallahi wani lokaci saboda tsoron irin waɗannan abubuwan, na tashi da asuba haka kawai sai kunna ko Afirka TV Ko Quran TV malam. Wallahi ko yau da safen nan Afirka a Wisal har na fito ina sauraron wani mai tafsiri na Hausa yana fasara Alƙur'ani da Hausa, irin kamar tarjama ɗin nan. Wani lokaci hankali na baya wurin, amma ni na fi nutsuwa jiri ana abin a wurin, saboda fitattunan kullum ganin su kake yi, dole ka rage su da irin wannan abu. To ke kin tashi Arewa 24 shine wuridin ki. Eh, wuridin matan mu kenan yanzu. Wasu malam yanzu nan ku ji tsoron Allah, ku ɗan matan nan. Shirye-shirye nawa ake a Arewa 24 yanzu? Na san kun sani. Akwai wanne? Mata a Yau. Eh, Gidan Badamasi. Eh, sai wani Zafafa. Yau Rayuwata. Eh, yau Labari Na. Sai wanne? Yanzu daidai ne za ka tari mata musulma malam, ko a ɗalibanka, sai ta gaya maka duk shirye-shiryen da ake yi. In ta wuce ma sai ta roƙi wata ƙawarta ta kira ta a waya, me ya faru ne da Ali Nuhu da waye? Don mu ba mu da wuta, don Allah ki mun rikodin ki ajiye mu. Sai ka ce salatin manzon Allah za ta ajiye mata, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan a cikin wace ce ta yi sallar walha kan ta zo? Wace ce ta yi azkar na safe? Ai akwai azkarun saba. Manzo Allah bai bar mana zikirin na safe ba, bai bar mana zikirin yamma ba? To me yasa ba ma yi? To wannan shine maganin fitintunin da ake nufi a nan, yawaita ibada da salloli da azumi da nafila, sai kuma haƙuri. Haƙuri da wannan fitina ɗin. Allah ya jarabce ka kana cikin wannan fitinar ta saba, to sai ka yi haƙuri. Wannan haƙurin da za ka yi shi sai zaman to kafara ne gare ka. Wallahi na ga mutane a Zamfara masu haƙuri. Wallahi wani an kama ɗan shi yake ce, malam, na riga na ji don man dina. Na ce ni ya ce Allah duk wanda aka kama ba wani kuɗi zan nema. Ya ce yanzu gidan da nake zaune duka duka bai wuce miliyan 5 ba. An kama mun da ina da 'ya'ya biyar. Na ɗauki kuɗin na je na kai musu, mun shiga kakani kai ƙarshe duk mutuwa za mu yi. Ya ce zuwa layi ni ma nan hankali na a kwance, ko a kama matata ko ɗana ko mahaifina ko mahaifiyata. Ya ce Allah ba zan kai ko kobo ba. Babban nasiha da zan mai, zan ce ku bani wayarsa. Zan ce baba, ka dogara ga Allah, ni ma zan mutu, zan zo same ka. Duk za mu mutu baba, wallahi. Su ma din za su kashe ka, wallahi za su mutu baba. Su kashe ka baba, ka mutu kana shahidi. Inda ana haka wallahi za su daina kawo mutane. To yanzu wanda na ce muku an kai miliyan 15 ɗin, gida ne, kuɗin gidan ya kai miliyan 35, amma saboda tattalin arziki ba kuɗi a garin, an daina ma sayan gidan. Haka suka karyar da gidan miliyan 10 suka saya, aka haɗa da wata miliyan 5 aka kai, aka ce ba za a ba da su ba. Waya sun kai kuɗin da wuri suna da shi kenan. Ka san maganin gida, gida yana da daraja ne a garin da ake walwalar harkar arziki. Yanzu kamar a Jos, lokacin da aka yi crisis, gidaje faɗuwa suka yi. Waye zai saya? Ba ma da kuɗin sayan. To haka garin yake yanzu, ba ma masu kuɗin sayan gidajen. Ba na cikin musiba ba a garin. Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Wanda suke kulle-kulle a jihar Zamfara da wanda suke jami'an tsaro da wanda suke zaune gari banza da masu kashe mutanen nan, Allah Ubangiji ya maganin su. Amma an sa mutane a cikin musiba, a cikin bala'i. Wallahi yanzu tsoro kake ka sayi mota mai kyau a cikin Gusau, tsoro kake kai fentin gidanka, domin akwai wanda su kuma sana'ar suna nan a cikin gari, su informers ne kawai. Daga sun ga ɗan fara walwala sai a je a gaya ma wancan ɗin, sai zo su kama ka. In an biya kuɗin shi yana da kamishin sa a ciki. Allah ya sauke. Saboda haka ina duba lokaci. Wannan hanyoyi, sannan hanyar kuma da ake bi na kuɓuta daga wannan fitinar shine yawaita sadaka. Yawaita mene? Duk kuɗin da zaki samu, komin yawan su ko mun kankantar su, A cikin kuɗin cire wani abu ki sadaka. Kun san me ita sadaka? Ita sadaka maganin musifa ce, maganin ko mara lafiya kake da shi, ka yawaita sadaka saboda wannan ciwon Allah zai ba shi lafiya. Sadaka tana goge munanan ayyuka. Sadaka tana kiyaye ka daga bala'i na hatsari. Sadaka tana kiyaye ka daga cututtuka na zamani. Sadaka tana ƙara kusantar da kai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadaka tana kawo arziki a cikin rayuwar mutum. Sadaka tana hana afkowa dukiya bala'i. Shi sa za ku gani wasu mutum zai samu kuɗin ya ga cewa wayansa bari ya ɓoye, amma sai da Allah na ta aiko da ƙananan musibu a cikin dukiyar. In ma ya cuci wani ko ya zalunci wani ko akwai haram a kuɗin, sai ga mutum ya samu kuɗi, ka ji nan miliyan 40 ta an sace ta, ya shiga wata harka an yi asarar miliyan 10, an yi asarar miliyan 5, an yi haka, sai ka kuɗin yana ta lalacewa ka rasa dalili. Ko ka yi harkar ka samu, ko ka zalunci wasu, ko ka ha'inci wasu, ko kuma ka ciki a cire haƙƙin Allah a shi ba, ko ka sa haram a ciki, ka tara dukiyar, sai ga Allah ya zo ya rusa dukiyar ta lalace. Saboda shi sa duk lokacin da zaka nemi dukiya, ka neme ta da haƙƙinta, ba masu haƙƙi cikinta, cire haƙƙin Allah ka bayar, wanda yake da haƙƙi a kanka ka bashi, wanda kake tunanin cewa akwai haƙƙinsa a kanka ka bashi, cire sadaka ka bayar, cire zakka ka bayar, to sai ga Allah ya sa albarka a dukiyar, ya sanya kuma ta zama tana ƙaruwa, tana haɓaka. Amma muddin baka kula da haƙƙin Allah a ciki ba, ka bari haramta shi shiga, ka bari haƙƙin mutane na ciki, ka bari yaudara na ciki, ko kuma kana amfani da dukiyar ta wurin saba wa Allah, to za ka samu dukiyar, za a baka kwangila, za a baka kyautar, za a ma kaza, amma sai ka ga cewa kuɗin gabaki ɗaya ya tafi, amma baka rabu da musiba ba, baka rabu da bala'i ba. Saboda haka yana daga cikin abin da yake ƙauna mutum daga waɗannan bala'i na ƙarshen duniya, na alamun tashin kiyama ƙananan, shine yawaita sadaka. Sai ka ga duk bala'i ya zo ka wuce salin alim, ka ga abubuwan ka duk sun lalace, musibu suna samun ka iri iri, tibin ki ya lalace, a rediyo ya lalace, a kin yi targaɗe, a an sace mun kuɗi, a kaza ya, a mota ta yi hatsari, a abubuwa suka lalace maka rasa dalili. To sadaka tana maganin irin wannan musibu. Ina fatan an gane. To Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga dukkan fitan ma zahara minha wa ma batan. Yanzu za mu saurari malam zai mana tarihi akan wannan abubuwa, domin wani lokaci idan kana magana kakan manta wasu abubuwa, kakan tsallake wasu abubuwa, kakan yi kuskure a wasu abubuwa. To amma idan malami ya zo wanda yake zaune na jin ka, shi zai gane fiye da kai. To saboda haka yanzu shi malam zan dakata a wurin. Fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dokta, Allah ya saka da alkhairi a irin wannan gagarumar muhadara da aka gabatar jiya da kuma yau. Allah ya sa mu amfana da su a rayuwarmu. Kuma Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwa. A da na so a ce ni ne zan gabatar shi mai tarihi, wanda shi ne gaba da ni akan karatu. Kuma.